Burgu, dafa min Indomie guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomie ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Haba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa. Idan ba Indomie bace, 'yan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomin aka baka.
Ban shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Eh, zanin Hollantex atamfa mai inganci. Shi za na ɗaura a taro in yau fice in yau ƙasaita. Zanin Hollantex atamfa mai inganci. Shi za ku ɗaura a taro ku yau fice ku yau ƙasaita. Atamfar Hollantex alfahari na, sirrin kyawuna. Ita nake sawa bayan na tsantsar ɗinkina. Ita ce zaɓina, muradina. A tamfar Hollantex ce tun ƙahuna. Mai fidda ni kunya Hollantex, mai saniyan ƙawa Hollantex, zuwa biki babba Hollantex, giwar atamfofi Hollantex, in kai ado da ita kyau ne. Salon Hollantex atamfa mai inganci. Shi za ku ɗaura a taro ku yau fice ku yau ƙasaita. Ta sace zuciyata, ta mai da ni 'yar gata. Mata ne masarata, ado na ya bambanta. Ita atamfar in ka ganta tana da kyan kallo da nagarta. Ita Hollantex in kun fahimta ba ta da tsara ta gawurta. Ga kyan launi a jikinta, Hollantex ta cire tuta. Duk kasuwanni za ka same ta. Salon Hollantex atamfa mai inganci. Shi za ku ɗaura a taro ku yo fice ku yo ƙasaita.
Ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Allura cikin ruwa mai rabo.
Dan Allah ina so ku kai ni in ga sarki mai martaba yanzu da gaggawa. Akwai wani abu mai mahimmanci da nake so in sanar da shi. Amma ban sani ba ko na makara. Ina ita Namshaza 'yar sarki?
Tana can gidansu Mommy, a yau ake ƙoƙarin mai da aurenta da Tahir bayan an daidaita.
Amma dai bata tare ba ko?
Bata tare ba Mommy, lafiya?
To dan Allah mu je, mu je ku kai ni gidan mai martaba. Ina so in gashi da gaggawa.
Dr. Naja, to ko za ki raka mu mu tafi tare?
To ba komai, za mu iya zuwa.
Mommy, Lafiya?
Mu je. Mu je.
Na'am.
Sannu da zuwa. Ki zauna mana.
To.
Kika ce ba ku daɗe da dawowa nan.
Wallahi dai maƙotanku ne.
Barira ko?
Ni wallahi, amma an ce min ƙawar arziki.
Allah sarki, to ya gida?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Wallahi gida lafiya ƙalau.
Masha Allah. Yauwa Hajiya Na'imatu. Ta ce shawara na zo baki. Na ji an ce abokiyar zaman taki ta fita ko?
Eh, ta fita.
To, kin ga ko zama bai kanki ba. In gaya miki gaskiya kenan. Kin ga tun da ta sa kafa ta fita a cikin gidan nan, to fa tashi zaki tsaye. Mazan yanzu ba su da tabbas. Tsaf yanzu tun da ya ɗanɗana auren mata biyu, ya san daɗin zama da mata biyu, sai ce zai ƙaro miki wata in ya ga fuska. Yi? Don haka yanzu, karki masa uzuri, karki ɗaga masa ƙafa, karki tausaya masa, ki sa masa ido duk abin da yake ciki, ke abin da bai yi ba ma ki ce yayi, ki zarge shi. Kin ganni nan mijina ba abin da baya min, yadda nake so haka ake yi a cikin gidan nan, in na sa kara bai sai taka ba. Gaya miki. Kar fa ki ce za ki yafe masa ko ki masa uzuri. Duk abin da yake ɗan ƙaramin abu ki kacancana shi ya zama babba. Kin gane? To in kika yi masa haka kin zauna lafiya. Tunanin ya ce zai kawo miki wata ma bai taso saboda baya cikin kwanciyar hankali. Yawwa. Yadda za ki yi ki ɓata masa rai ki musguna masa to ki yi.
Amma ke Barira, me yasa kika ban wannan shawarar?
Kin san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kuma na ga gidanki wannan fatsetsen gida haka. Ai kin ga ba zan so a kawo miki wata ba. Kin gane abin da nake nufi?
Kuma fa wallahi haka ne. Kin san da da muna zaman lafiya, da bana ɗaga mai hankali, bana masa komai. To ina ga shine dalilin da ya gani shiru shiru ba ma fitina, shi yasa ya je ya ɗauko min wancan kishiyar. To yanzu na samu ta fita, ai ni wannan shawarar da kika ban shawara ce mai kyau.
So nake mu kulla ƙawance. Ɗora ki a layi.
A lalle Barira, kin cika ƙawar arziki. Ni da ke ƙawance mun ƙulla.
Yawwa, haka nake so.
Saboda haka, ko don gaba Tahir, ba a saurin biya wa mata. Ba a shiga faɗansu kai tsaye sai an yi bincike. Sannan kuma masu hikima sun ce saurin fushi suturar da na sani ne. Yanzu Namshaza dai ana shirya ta, da an ƙare sai ka ɗauki matarka ku tafi. Kuma na ce babu 'yan rakiya, saboda a wancan karon ma su suka ruruta wutan fitinar da ta tashi. Sai dai Fulani ta ce ko da aƙalla mutum biyar ne sai sun raka ta sun tafi tare.
Allah ƙara lafiya.
Babban zagi, lafiya dai?
Zinariya matar wannan mutumin Tahir ce suka zo da mahaifiyarta. Ta ce suna so a yi musu iso yau. Mahaifiyar ce ta ce tana son ganin ka da gaggawa saboda wani abu mai muhimmanci. Allah shi baka yawan rai. A yanayinta kamar akwai damuwa kuma ba lafiya ba ne. Saboda ta ce idan da hali kai kaɗai take so ta gana da kai.
To, ba damuwa. A je a taho da ita.
Allah ya taimaki sarki. Ban sani ba ko za ka iya tuna Hauwa Kulu mai abinci? Lokacin da kake aikin immigration a garin Kade da ke bodan Najeriya da Kamaru? Idan baka tuna ba, ni zan tunashe ka. Wasu shekaru da suka shuɗe, kun yi soyayya da ita wannan Hauwa Kulu. Ka so ta tsakani da Allah duk da bambancin matsayin da yake tsakaninku. Kai kana ɗan sarki, ita kuma tana 'yar talaka. Kai ka ganta ka ce kana son ta, kuma ta amince. Abokananka a lokacin sai da suka nuna maka aurenka da Kulu ba mai yiwuwa ba ne. Amma ka nace, ka ce ka ji ka gani. Ta nemi ka sanar da iyayenka, ka nemi izininsu, ka ce babu damuwa. Saboda akwai wacce iyayenka suka zaɓa maka ka aura, wacce ita ma jinin sarauta ce. Allah ya taimake ka, har wajen limamin garin ka je, saboda kana so a ɗaura muku aure da ita. Liman ya faɗa maka idan har iyayenta sun yarda shi kenan. Ka je ka samu iyayen Kulu, wanda ka sanar musu cewa kai ne babban ɗan sarki a lokacin. Mahaifiyarka uwar gidan sarki ce, wadda ake kira da suna Zinariya, kuma ta rasu tun kana da shekara 17. Ka ce da iyayen Kulu, in dai an riga an ɗaura, dole iyayenka za su yi haƙuri da zaɓinka. Haka aka ɗaura muku aure da Kulu, ba tare da iyayenka sun sani ba. Wata 3 da aure, ka ce assignment ɗinka ka gama, za ka koma gida babban birni. Ka ɗauki Kulu, kuka koma garinku babban birni. Kuna isowa fada bayan ka gabatar da ita a matsayin matarka, iyayenka da danginka suka ce baka isa ka sa su haɗa zuri'a da Kulu ba. Kai kuma ka buɗi bakinka ka ce it's too late saboda tana da ciki. Kulu tana ɗauke da juna biyu. Mahaifinka sarki a wannan lokacin yana cewa dole ka sake ta, kuma ya ce ta bar garin ta koma garinsu. Sarki ya ce idan har ka sake neman ta ko ka nemi inda take bai yafe maka ba. Ya kuma ce Zaliha, wato Fulani ta yanzu, ita za ka aura. Ashe kafin ma mahaifinka ya sa ka sake ta, kishiyar mahaifiyarka ta sa an zuba maganin zubar da ciki an ba wa Kulu ta ci. Hikiman hakan shine ko da gaba babu wani abin da zai sake haɗa jininka da Kulu ko kuma abin da za ta haifa. Bayan an kori Kulu, ka je za ku yi sallama. Kulu ta fara aman jini. Ka tafi da sauri za ka ɗauke ta zuwa asibiti, amma aka daka maka tsawa. Aka ce kar ka taimake ta, ka koma da baya. Tana cikin wannan halin aka yi mata korar kare. Ta fito hanya, jini ya ɗauke ta, ta yanke jiki ta faɗi. Wata dattijuwa ce ta ɗauke ta ta kai ta asibiti.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abdallah Modibo. Ina kira ne daga Yaounde, babban birnin ƙasar Cameroon. Ni mazaunin ƙasar France ne. Ina aiki da wata ƙungiya ne da take kula da kyawawan ayyukan musulman duniya. Akwai sunanki da aka ba mu akan wani aiki da kika taɓa yi na alkhairi, wanda kika sadaukar da gaba ɗaya dukiyarki ga Baitul Mali domin mahaifinki ya sami rahamar Ubangiji.
Ga gadon nawa na kawo. Waɗannan makullaye ne na gidaje da kuma na plaza da kuma na kamfanoni. Waɗannan kuma makullan motoci na ne, ga su nan. Waɗannan kuma takardun kamfani ne da kuma na gidaje a ciki. Ga kuma gwalagwalai na nan. Waɗannan kuma kuɗaɗe ne da nake ajiye su. Kuɗaɗe ne na ƙasar waje. Akwai daloli a ciki, akwai pounds da kuma euro. Wancan akwatin kuma diamond ne a ciki. Akwai kuma sauran kuɗaɗe da suke banki na. Account number za a bani kawai yanzu sai na tura su.
Wannan abu da kika yi, kin yi ƙoƙari sosai. Amma dai ki sani haƙƙinki ne, kuma Allah bai wajabta miki yin hakan ba. Amma imani imani ne mutane, abinda wani yayi na imani wani ba zai iya yi ba. To kin yi ƙoƙari wajen nema wa mahaifinki rahamar Ubangiji. Muna taya ki addu'a, Ubangiji Allah ya yafe masa.
Eh, haka ne.
To Allah da ikonsa, akwai zakka da manyan musulman attajiran duniya suke bayarwa. To, sukan yi mana handing over, mu kuma mu duba mu gani su waye dace a bawa. Sunanki ya fito a wannan list ɗin wanda ya dace a bawa wannan zakka a Najeriya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode sosai sosai, na gode.
Akwai lamba da zan tura miki. Sannan da akwai ofis za ki je a nan Kano. Za ki je ki anshi wannan zakkar.
To shikenan, na gode sosai, insha Allah zan yi.
To shikenan. Zan turo miki da lambar yanzu.
Na gode. Laura! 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 Na'am. Zo don Allah, zo ki ji.
Da ƙyar suka samo kanta bayan ta ji dama-dama ta koma garinsu. Watanni suka shuɗe, sai ga ciki ya fara bayyana a tare da ita. Ciki ya fara girma, ashe cikin bai lalace ba. Iyayenta sun ce mata ta sanar da kai cikin ya fara girma. Kulu ta ce har abada ba ita ba kai. Saboda a matsayinka na namiji kuma mai faɗa a ji, ya kamata a lokacin da aka ɗauke ta ka bi bayanta don ka ga halin da ta shiga. Amma ka ƙi, kuma ka san bata san ko ina ba, kai ne ka kawo ta babban birni. Ta ce wa iyayenta ba kai ba ita, kuma abin da ta haifa Allah zai raya mata. Bayan watanni ta haifi mace, ta sa wa 'yar Zinariya, ta yi wa mahaifiyarka takwara kenan. Saboda ita Kulu ta ji a gidanku ana cewa da mahaifiyarka tana da rai da ba a yi wa Kulun haka ba. Saboda ita ba ta ƙyamar talaka, kowa nata ne. Wannan dalilin shi yasa Kulu ta yi wa mahaifiyarka takwara. Ya mai martaba, ina so in sanar da kai cewa wannan yarinyar Kulu ni ce. Zinariya da aka haifa ita ce matar Tahir da aka aurawa. Saboda haka Namshaza ƙanwar Zinariya ce. Kai ne mahaifin Zinariya. Kaga ko in dai haka ne a shari'ance babu aure tsakanin Tahir da Namshaza, tunda mijin yanta ne. Ita kanta Zinariya ban taɓa gaya mata wane ne mahaifinta ba, saboda na yi kuka kuma na ci alwashin ko zan mutu da talauci ba zan sake zuwa inda kake ba. Duk tsawon lokacin nan Na san kai ne sarki, amma ko sau ɗaya ban taɓa jin sha'awar in bayyana kaina a gare ka ba. Mijin da na aura shi na nuna wa Zinariya a matsayin uba har Allah ya ɗauki ransa.
A rayuwa kishirwa kai ka bar ruwa. Farko ka so ne, a yanzu kar da ka yashe ni. Ka karɓi da kalamai na. Kai na nunawa, ba na canzawa. Kai ne nawa, ka iya shiga ta burgewa. Halayenka na koɗawa, kai ne bangon dafawa. Gare ni ba ka cutarwa.
Masha Allah.
Taimar rana. Tabbas kai mun rana. Don kai na dace, kuma da kai na
A dakata da tafiya da Nanshaza gidan miji, a dawo gida. Babu aure tsakaninta da Tahir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Kai!
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano. Muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau. Mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Masha Allah.
Kai, masha Allah.
Yanzu dai kuɗi ya shiga account, gashi nan na receiving.
Alhamdulillah.
Kai, anya yau zan iya bacci?
Za fa ki ƙaro wulaƙanci.
Hajiya, kuɗi ai ba baƙonki ba ne.
Wallahi sai sun ji jiki gaya miki.
To.
Bari kawai.
To. Hajiya, sai mu yi wa Allah godiya. Kin ga irin abubuwan da kike yi na alkhairi, yau gashi duk abin da kika aikata na alkhairi na dawowa kanki. To haka lamarin Ubangiji yake. Ki duba irin sadakatar jariya da kika yi a baya. Gaba ɗaya dukiyarki kika ɗauka kika sadaukar da ita. Yau gashi ta inda baki zata ba baki nufa ba Allah yana saka miki da alkhairan da kika yi.
Sosai.
Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ƙara arziki, Allah ya albarka. Hai, masha Allah. Allah dai sa albarka. Shikenan Hajiya, ni bari na koma, zan ɗan karɓi saƙo a waje.
To babu damuwa, na gode sosai.
Sai an jima.
Dora, wai me zaki dafa mana ne?
Me kike son ci? Ai yau girki special girki. Bari na je na Na shirya mana abin da za mu ci.
Ki dafa mana koma mene. Bari in nemi tsokana in ɗaga wa wannan matar hankali. Matar mijinta. Bari in yi screenshot na kuɗin nan in tura mata in tada mata hankali. Makira kishiya yaya. Na tura miki saƙo. Kin ga yadda ake yi ko? Tunda kike a rayuwarki wannan ƙulumin mijin naki ya taɓa baki miliyan 45? Sai dai ya dame ki da surutu da kalaman soyayya a gida? To ga sabuwar rayuwar da na tsinci kaina bayan na bar muku gidanku.
Hakika wannan ba abun al'ajabi ba ne. Haka Allah ya hukunta. Kun ji dai abin da ya faru. Tabbas na taɓa auren Hauwa Kulu, ga ta nan kuma a nan. Mun samu rabo kafin rabuwarmu, amma a tunanina cikin ya zube. Amma Allah da ikonsa ta haifi 'ya mace wanda kuma ita ce Zinariya. Sunan da aka yi wa marigayiya mahaifiyata takwara. Don haka Zinariya ‘yata ce, Namshaza ma ‘yata ce. Saboda haka babu aure tsakanin mijin Zinariya da ƙanwarta da suke uba ɗaya. Saboda haka kowa ya ɗau haƙuri a yafe wa juna.
Salamu alaikum.
Na kira ne in maka godiya. Mun je ofis ɗin mun karɓi kuɗin nan, thank you so much.
Ba komai. Ki ma yi abin alkhairi ne kika yi, shi yasa ya dawo miki. Kuma ki ci gaba da yin wannan, saboda duk mai yin alkhairi baya tabewa.
Insha Allahu.
Ina son ki turo min da hotonki.
To shikenan.
To ni biki cin turo miki da nawa ba.
A'a, wannan kuma ai sai dai ka faɗa da bakinka.
Masu dan tsuntsu ai shi yake ban shi da jifa.
To ai na riga na san manufarka. To shikenan, babu damuwa. Wow, masha Allah. Balarabe ne ma ashe. Lalle. Gaskiya gara ma da Allah ya sa na bar gidan Maina.
Hajiyan Azara, na ga har yanzu baku tafi ba. Naga kin tura min wani bidiyo. Yanzu fa kika ce.
Eh? Eh. Kwarai. Na zo ne nan yanzu da na baro Mudassir and Brothers. Na je na siya matata ne wasu sababbin Hollantex masu kyau. Wallahi. Ah, ai kai ba ka sani. Ai ka san mata dole sai da kwalliya. Ok, da Allah minti ɗaya da Allah. Hold on, zan kira ka. Hello?
Baban zai, yanzu abin da kai min kayi daidai?
Me ya faru?
Ka rasa lokacin da zaka ɗauki Balaraba ku je siyayya sai lokacin da babana ya mutu? Idan ita kishiya ce, ai kai mijina ne. Ya kamata ka taya ni alhini da damuwa da jimami.
To amma ni Zubaida, ai ni haka ban kalle shi a matsalar wani damuwa ba.
Babu komai, ban ɗauki hakan damuwa ba. Kullum kana nuna min matsayina a wajenka.
Hello? Yawwa, aha. Aha, ba ai kuɗi sun riga sun shigo tun yaushe. Ai ban kira ka ba ne, na san na kira ka ne zaka ta damuna. Tun jiya kuɗi suka shigo.
Ban taɓa sanin baki san kanki ba sai yau.
Ai ba abun mamaki ba ne ba idan tinkiya ta yi tumbele.
Babanki ya mutu? Amma dan hauka ki idonki yana kan kishiya?
Ki daina tunanin a wannan yanayin da nake ciki ba zan iya ci miki uwa ba.
Ni ba zan zaki uwarki ba, ta kaba kaɗai da take yi ya ishe ta.
Balaraba, wallahi idan kika fusata ni zaki gane kuranki.
To mu zuba magani, dan haram ka fasa.
Okay, mu zuba ni da ke. Dan halakka fasa.
Ya dai?
Mu je kawai.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna Ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Wow! What is it? Maciji kika gani? Mommy, what am I seeing here, Mommy? Kai! Ina kika samu wannan driver mai rawan kai haka? Who told you to touch my bag? Mom!
Yes, my baby.
Mommy, ki gani fa ko hand gloves she's not wearing?
Ke kike cewa?
Safa. Eh, shi ba kya sawa, me yasa?
Zan sa, zan sa.
What the hell, Mommy?
Yes, my baby.
Ina fatan dai kun gaisa kuma kun daidaita kanku.
Mommy, gaskiya ka ku ƙara tura ni in je in samu namiji irin wannan. Because he's not my type.
Amji mana da Allah, kake daina mutane hankali mana.
My goodness. This is so why I can never date a Nigerian man.
Sai wani ƙaryar turanci take yi mutane.
Wannan gaba ɗaya ba shine plans ɗinmu ba.
Surayya, kin taɓa ganin kuskure a cikin aiki na? Dole ne sai ka koya ma kanka ɗabi'un da ba naka ba. Za a ga acting kala-kala har sai na koya wa zuciyar Umar tsananin tausayina. Sannan shi kuma in gama da shi.
Kuskure ne wannan, ba daidai bane. Duk abin da ya shafi Hajiya ba zan taɓa yadda wani zo ya tsare ta da wani maganar rashin mutunci ba.
Idan zan iya yafe wasu laifukan, wasu laifukan ba zan iya yafe ba. Dole, dole akwai abin da suke shiryawa.
Yana da muhimmanci ka adana su saboda muhimmancinsu a rayuwanka da rayuwata.
Da Allah ina neman wata alfarma a wurinka. Don Allah ka ce kana sona. Yau ɗaya ina so na ji furcin nan daga bakin kaya Umar.
Yanzu wai har sai na furta ina son ki kafin ki tabbatar da soyayya ta ki?
Baka taɓa ce min kana sona ba. Don Allah ina so yau ka ajiye min wannan tarihin. Zai zama abin tunawa a gare ni bayan tafiyarka.
A'a, Nafisa, soyayya ba furci ba ne. Sorry.
Don Allah ka furta min kalmar kana so. Tabbas ba ni da masoyi. Ba ni da masoyi.
Ina son ki ba kuma wai dan na fi ƙarfin ki ba. Ina son ki ba wai dan na fi ki matsayi ba. A ina son ki ne tsakanina da Allah.
Surayya, menene za ki shigo min ɗaki babu sallama?
Ke fa kika ce na san ta yanda zan shiga jikin shi fa.
Ga ki kamar wayayya. Ashe kanki a tukunya yake. To ko ni ne da kika gani tsohuwa kika bani aiki akan Umar, cikin lokaci kankani zan sace zuciyarsa.
Ki yi haƙuri.
Ni Maryam, yaushe rashin kunya ta shiga tsakaninmu da ke?
Ina yin haka ne kawai akan aikina.
Idan kika rasa aikin, na ga ina za ki je ki riƙa ba da umarni.
Babu buƙatar haka, yanzu za ka sa hannu saboda yanzu zan je a yi lissafi.
Ina wani mutunci ga macen da take bin saurayi har ɗaki, ƙarshe gashi ta bige da haifar ɗan shege.
Ya ishe ka, sai na maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba a rayuwar.
Waye a nan? Bai a nan?
Ba komai.
Wannan ba jariri bane a hannunki?
Ɗana ne.
Kenan yanzu ya tabbata da cewa wannan yaron ke kika haife shi?
Wallahi ba ni na haifi yaron nan ba.
Hokkan mu mi waɗana mo du'aare.
Dan Allah dan Annabi kada ku cuta da ni.
Wayyo, wayyo, hawaye da yawa sun ƙare.
A ina kika samu jariri?
Ke,
A ina kika samu jariri?
Jariri, inna lillahi. Fatima, so kike zuciyata ta buga? Kada ki ci amana ta, Fatima.
Magana ko kuwa?
Gaske ne Fatima ta ce wadda na ɗora ta akan tarbiyya da ilimi, kuma ilimin guda biyu? Na kai ta har makaranta ta kwana ta musamman don ta kyakkyawar rayuwa, ita ce mai wannan abu? Yanzu Fatima, sakamakon da zaki min kenan.
Muddin Fatima ni na haife ta a cikin gidan nan, daga yau ku ajiye Fatima, ta riga ta mutu.
Zai fara zuwar muku ne 8 ga watan Jun a YouTube channel mai suna Mira Hausa TV da misalin ƙarfe 7 na dare. Sannan a Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
A gaskiya mai martaba, ba zan taɓa yadda da wannan renin hankalin ba. Namshaza ce babbar ‘yarka ba Zinariya ba, domin da bakinka ka ce mun fa cikinta ya zube. Ya za kuma yau rana tsaka a ɗauko wata can a kawo a ce ‘yarka ce?
Tabbas Zinariya ‘yata ce, duk hujjojin da ta zo da su daidai ne. Da haka mu ɗauki ƙaddara mai haƙuri.
Allah ya taimake ka. Ni fa gani nake gaba ɗaya ana so ana ‘yata aure. Daga wannan sai wannan. A gaskiya ba zan taɓa yadda da wannan sabon makircin ba. Dan na san a kan kishi mata ba abin da ba za su iya aikatawa ba. Gani nake kawai duk kitsa wannan abin ta yi saboda ba ta son aiwa ‘yarta kishiya. Kuma musamman ma a ce kishiyar da tafi uwar gida komai arziki, nasaba, alfarma. Namshaza gaba ɗaya ta fi ƙarfin Zinariya. To uwa ce ce ma Zinariya a kusa da Namshaza?
Ki iya bakinki Zaliha, Zinariya ‘yata ce, jinina ce. Kuma duk yahudancinki baki isa in bari ‘ya'yana biyu su auri miji ɗaya ba. Namshaza ta riga ta haƙura, ke ma ya kamata ki ɗauki dangana ko ki haɗu da fushina. A ganinki Namshaza ta yi girman da za ta rasa miji ne? To wai ma me yasa kika ƙwallafa ranki har sai ta auri Tahir? Shin why Tahir? Ni na riga na yi mata addu'a kuma ina fatan wannan ya zame mata alheri. Da haka tashi ki tafi.
Ba inda zan je ranka shi daɗi. Ni kawai na san an riga an ci amana ta, an kunyata ni da ‘yata. Domin da Zinariya da uwarta duk munafukai ne.
Ke, kada ki ƙara kiran Kulu da munafuka. Na taɓa aurenta kuma har mun haɗa zuri'a da ita. Kuma yanzu ma tunda ba ta da aure, in kika ci gaba da ɗaga mun hankali sai na auro ta na dawo na kawo ta cikin gidan nan.
Me? Ai kwa da an haɗu da tashin hankalin da baka taɓa ganin sa a rayuwarka ba. Don wallahi baka isa ka auro ta ba. Sai dai in bayan raina.
Wai kin manta cewa ni sarkin garin nan ne kike mun irin wannan magana?
Allah ya taimake ka. Ai kar ka manta ni kaina ka san ƴar sarki ce. Kuma da mai kwaɗa ya fi gaya. Dan dai kawai ka zo a namiji?
Na so ka kamar raina. Tun bayan rasuwan Bayan, tun lokacin da ka gifta, sai in ji zuciyata ta kuɗin zuma. Da na yi zaton ba ni da hankali ne da zan kamu da son wanda ya yi sanadiyyar ajalin wanda nake so kuma tauraro na. Amma daga baya sai na gane shi so makaho ne kuma ba a yi masa shinge. So ba shi da shamaki, duk inda ya ga daman shiga nan take yake shiga kuma babu wanda ya isa ya hana shi. Bayan kafin ya mutu ya taɓa faɗa min cewa kai ka fara sona, shi kuma ya riga ka faɗa min. Tabbas na so ka Tahir, amma Allah bai nufa za mu zauna da juna ba. Na ɗau haƙuri kuma na yi haƙuri. Na haƙura da kai ba don ina so ba. Sai dai na san babu yadda za a yi na same ka saboda ƙaddara ta riga fata. Sai wata rana Tahir.
Zinariya. Kin Zinariya.
Allah ya ji kansa.
Amin ya Allah. Amma fa gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba ɗazu.
Ki haƙuri dan Allah, ba na son doguwar magana.
Hadi, ba haƙuri kawai nake buƙata ba.
To me kike buƙata?
Dole ne ma a canza min kaya.
To me kike so?
Atamfofi.
Ba komai. Idan aka gama zaman makoki sai ki siyo.
Kawai ni ka bani. Zan siyo kayana a haka.
Haka za ki shiga kasuwa kowa yana ganin ki?
Ba komai, zan saka liƙaf.
To shikenan. Bari in tura miki kuɗi. Gashi. Na tura miki ₦500,000. Sai ki je ki sai abin da kike so.
Hadi.
Na'am.
Tsakani da Allah, adadin kuɗin da ka siya wa Balaraba kaya kenan?
Nata ba su kai ma haka ba ma. Kuma bari maki wani surprise.
Surprise kuma? Ni da aka yi wa mutuwa?
Ɗazu da muka je kasuwa ne muna siyayya da Balaraba. Sai na ga mutane suna ta ana mata suna ta cincirindо, sai na leƙa. Sai na ga ashe wata atamfa ce ake yayinta. Sai su kuma na ga atamfar za ta yi miki kyau.
Wace irin atamfa ce?
Atamfar Hollantex.
To tana ina? Wow! Ka! Masha Allah, gaskiya Hollantex nan ta yi kyau. Ya ka ganta a jikina?
Ai tun kan ki sa ma har ta miki kyau.
Aban Zaid.
Na'am.
Duk wani laifi da ka min na yafe maka. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙaro buɗi.
Ce na ci albarkacin Hollantex ne.
Sosai. Kai.
A'a.
Kai, ka gama mun komai. Kana ji, turo mu account ɗinka in dawo maka da kuɗinka, 500,000 ɗinka.
A'a, na ban maki.
Ni ma sai ka ce zan iya.
Taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Lale lale Mudassir.
Lale lale Mudassir.
Kamfanin kaya.
Mudassir.
Kuwa ke yayi Mudassir, kun zamo gayya.
Mudassir.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Ɓangaren asiya a sai da ku ɗau Mudassir sun yi zarra.
Mudassir and Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin diya mun kawo da shakka. Ɓangaren asiya a sai da ku ɗau Mudassir sun yi zarra.
Masu buƙatar yin sayayya ku zo Mudassir za ku samu. Duka buƙatar ran mun ayyana su zo daidai da namu. Kamfanin komai ya tara ganin ka zai ɗara kai ta jinmu. Gashi muna karɓar hero ko dala idan aka ɗauke naira.
Allah dan darajar annabinka. Amin. Allah na yi tawassul da sonka. Amin. Dan tsarkakan bayinka. Amin. Waɗanda ba su yi ma shirka. Amin. Dan ƙaunarka da manzanka. Amin. Dan haske makurar riba. Amin. Wanda ba kai yi kamatai ba. Amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba. Amin. Allah taimaki oganmu. Malam Gamba Karmami mai magani gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda sarkin aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jinin AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Wannan shiri da kuke kalla kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Yauwa ƙawata, jiya na ga kin kira ni kina ta maganganu kuma baki ƙarasa ba kika kashe waya. Me yake faruwa?
Eh, ke dai ina baki labari, kama sanai a ofis.
Wa?
Maina mana, shi da sakatariyar nan tasa.
Wace ce sakatariyar tasa to?
Wannan wai Salima, Salima sunanta.
Salima dai Salima da na sani?
A'a, dama kin san ta?
Caɓe, farin sani ma kuwa, ba Salima ba Salima dai? Wai in gaya miki wannan ta yi aiki a ofisoshi ya fi 10. Duk inda ta je sai ta ƙwace miji. Kuma in sha Allahu ta riƙe miki miji sai kin bar gidan. Ai tantiriya ce.
To, wallahi ni bata isa ta fita da ni daga gidan mijina ba. Ke yanzu haka ma bari ki ji in gaya miki, yanzu haka shawarwarin da kika ban na bala'i da masifa in ɗaga mai hankali, yanzu haka ina nan ina ɗaga masa hankali. Ke yanzu haka na sa ya zaɓa ko ni ko ita, yanzu haka na ce sai ya kore ta daga aiki. Ya ma kore ta.
To ni dai gaskiya ban yadda za ta koru ba. In dai Salimar da na sani ne, to fa sai dai kawai Allah ya fitar da a'i daga rogo.
A dole za ta kori mana, kin san masifin da nake sa masa a gidan nan?
To, Allah ya sa. Amma fa sai kin yi da gaske.
Bari ina duba abu a cikin na
To shi ke. Ai in gaya miki Salima. Tantiriya ce.
Wai kin san ta, kin san ta kenan?
Na san ta. Wallahi na san ta. Farin sani ma kuwa. Dan haka kin yi kin sani kawai arziki ce.
Abdullah Modibo. Kana son hira kai dai.
Na ce ni ko zan so na san tarihinki.
Ba komai. Zan baka labari na. Wato, na kasance ni marainiya ce. Babana ya daɗe da rasuwa.
Ba dai haka ke so ba? In na sake ta shikenan?
Eh.
To ki ajiye wuƙar. Na'ima.
Na'am.
Allah ya sani na aure ki ne da kyakkyawan niyya yadda ni da ke za mu rayu har abada. Amma Na'ima, ba zan ɓoye miki ba. Rayuwarmu da kuma farin cikinmu suna cikin barazana. Domin kare rayuwa da kuma kare lafiyarki. Na'ima, na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni?
Na sake ki saki ɗaya saboda yanayi na tsaro.
Amma ka cuce ni. Sai da ka raba ni da masoyana, ka raba ni da iyayena, sannan za ka zo ka ce ka sake ni kwana 2 da aurenmu, ko ɗaki na fa baka shiga ba.
Kada ki ɓata mana dare mai tarihi a cikin rayuwarmu da zuba hawaye. Me yasa ki kuka? Na zata hawayen farin ciki kike, amma na lura kamar akwai damuwa tare da ke.
Dattin da yake cikin zuciyata hawaye ne kawai zai iya wanke shi.
Ni ma ina so mu yi wata magana da ke wadda ta shafi rayuwar aurenmu.
Zan kasance mai biyayya a wurinka, insha Allah.
Ki yi haƙuri, na ɓoye miki wata gaskiya kafin aurenmu.
Ka faɗa min ko menene?
Za mu yi zaman aure ne ni da ke, amma ba za mu yi rayuwar aure ba.
Ban fahimce ka ba.
Ke ce mace ta uku da na aura, kafin uku kuma na yi ƙoƙarin yin uku yana lalacewa.
A'a. Me yasa?
A duk duniya ba ni da abin da nake so sama da haihuwa, amma kuma ba ni da wadatar lafiya da zan iya haihuwa. Kuma samun ɗa shine jigon rayuwata yanzu.
A'a. Har yanzu ni ban fahimce ka ba fa.
Na samu haɗari wadda ya jawo lalacewar sinadari na, ba zan iya kasancewa da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rana zafi inuwa ƙuna wayo
Ina roƙon ki, ki yi haƙuri ki zauna tare da ni. Idan kin yadda, za mu je asibiti da ni da ke a mana artificial insemination. A ɗauki ƙwan halittar mu da ni da ke a saka wa mahaifarki.
Na shiga uku. Haka Allah ya yi da rayuwata kuma?
Dawo gare ni mu sasanta wa da kairi kairi ya gwana ta gwanayen kairi kairi ni'imatu ya mai alkai shi ɗan adam ai ya kasu ainihin binciken masu yaudara haƙon karki jafa da wannan ƙaunin. Za mu zauna cikin matsatsi ƙangi da kairi.
A ɗan kakkaɓa.
Yau ne Allah ya kawo ƙarshen takardunka. Dakta ya yi wuf.
To ai da abin da yake rabanka ne. A'a, duk wahalar da zaka sha in dai rabanka ne ka samu, ai magana ta ƙare.
Wallahi tallahi ba na son auren nan. Ba na son Dr. Hashim ko kaɗan. Na kasa samun masa gurbi a cikin zuciyata.
Buri ya cika. A kan afuwan daga nan mana. Afuwan da Allah. Mai ɗakin ta kira. Gaskiya ai mana mu biyu to kan tafi. Assalamu alaikum.
Hello, Uncle Doctor.
Me yake faruwa ne? Sun baraka shi.
Ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka yanzu.
Eh, ina jin ki.
Ina so ka dakata da auren nan, ba zan yi auren ka ba a halin yanzu.
Me ya faru to?
Wallahi Uncle Doctor, ba na jin son ka a jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru kuma?
Ima, kina da hankali, kina da hankali kuwa? Me kike faɗa me da mu?
A yau an damƙa miki kuɗin sadakina, kin amsa a matsayin matata ta sunna.
Yana ɗaya daga cikin ranakun farin ciki da suka riske ni. Ina ma a ce ba a ji wa zuciyata rauni ba kafin wannan ranar.
Wannan auren shine likitan da duk zai wanke miki duk wata damuwa. Daga yau rayuwarki za ta hau saitin da ya dace. Duk wani hawayen da zai zubanya a fuskanki daga yau na farin ciki ne, Na'ima.
You are under arrest. You are under arrest.
Ban gane arrest ba. Ku rasa yaushe za ku yi arresting ɗin shi sai ranar aure na? Wai ni me yasa duk auren da zan yi sai mutane sun taru sun ɓata shi ne? Shikenan ni ba zan yi farin ciki ba kenan? Me na yi muku ne? Me na yi wa jama'a ni? Babu wanda ya isa ya kama shi. Sai dai ku fara kashe ni kafin ku isa gare shi. Amma wallahi a cikin ku babu mai tafiya min da mijina.
A Na'ima, ki haƙuri. Ni mai laifi ne na tsawon lokaci.
Ahmad, wai me yake faruwa ne? Kai min bayani mana.
Kamar yadda na faɗa miki, ni mai laifi ne na tsawon lokaci, kuma na yi wannan laifin ne domin in ba mahaifinki kariya.
Me kake nufi?
Wannan jami'in shi ne ba mu duk wani information naka. Sunan shi Ahmad Rufa'i. Sannan mun ga hotunan naka a social media na auren ka yana yawo.
Na'ima, tsawon lokaci ina wasan ɓuya da hukuma saboda an taɓa kama ni da safaran ƙwayoyi wanda mahaifinki ya sani. Sun kama ni a baya, amma na samu nasarar tserewa. Wanda a ƙoƙarin tserewan ne jami'an tsaron ɗaya ya rasa ransa. Ina jin tsoron wannan tafiyan tawa don ban san ranar fitowa ba. Ki haƙuri.
Ce gaya min jiya?
Ƙarya? Ban gane ƙarya ba.
Kika ce min kina gida, ashe kina hotel ke da wani namiji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganar ba gaskiya ba ne.
Ke ce baki da gaskiya, domin har hoton ki an nuna min. Ke ce za a yi za a miki ƙarya ne?
Ba haka abin yake ba, Hadi.
Bari in gaya miki, ba wani abu za ki sake gaya min a duniyar nan yadda da ke. Ashe fasikanci kike yi da aurenki, da aurenki ke fasikanci na ima. Ashe ke ba mutum ne arziki ba ce. Wallahi na yi nadamar dawowa da ke wallahi.
Inna lillahi. Shikenan ka ɓata mana aurenmu. In dai haka ka ɗauke ni, to tabbas wannan zaman ba zai yiwu ba, Hadi. Kai kana zargina, matanka suna ƙulla min sharri. Wallahi ba zan zauna a gidan nan ba, gidan mu zan tafi, na gaji wallahi, kuma wallahi idan na tafi ba zan dawo ba.
And so what, ki tafi mana, maciya amana kawai. Allah ya isa tsakanina da ke.
To shikenan zan tafi. Amma gaskiya za ta yi halinta.
Na gode da ɗaukin da ka kamin cikin rayuwata a lokacin da kowa ya juya min baya. A lokacin da bani da wani mamora a tattare da ni. Tabbas kai cikakken masoyi ne, Uncle Maina.
Ba komai, Na'ima. Amma akwai wani abu da nake so sanar da ke.
Ina jin ka, mijina.
Ina so za ki haƙuri ki bani lokaci kaɗan har sai na ga abin da ya faru da matata Na'imatu kafin ki samu kaina. Aure dai an riga an ɗaura, amma za ki haƙuri ba zan iya shiga ɗakin ki ba har sai ɗan wani lokaci.
Ai ba komai, wannan ba wani matsala ba ne. Zan taya ka jinyanta, kuma zan taya ka roƙon Allah, Allah ya bata lafiya. Ka taya ni murna. Yau na kira Umma kuma ta ɗauki wayata.
Ah, masha Allah. Alhamdulillah. Allah ya ƙaro daidaito tsakaninmu da iyayenmu.
Ba ka buƙatan yi min godiya, domin kai ne kake bi na bashin kyautatawa.
Hello? Lafiya? Ina zuwa. An kira ni asibiti ne, ina zuwa. Ina zuwa.
Gaskiya kin bani tausayi. Kin haɗu da abubuwa da yawa a rayuwa.
To, ka ji labari na. Kai kuma menene tarihinka?
To, kamar da yadda na gaya miki, ni tarihi na suna na Abdallah Modibo. To, kamar da yadda nake baki labari, ni usuli na ɗan Cameroon ne. Mahaifina Balarabe ne, babata kuma Bafulatanan Cameroon ce. Ta taɓa aure a Najeriya, kuma ina da ƙanwa, amma ban san ta ba. Bayan ta rabu da mahaifina, ta zo Najeriya, ta sake aure. A nan ta haifi ƙanwata, kuma a nan ta rasu. Kuma gashi ban san wannan ƙanwata ba. Kuma 'yan uwan mahaifina su suka ɗauke ni muka koma Paris, wato France, muka je can muka koma da zama. Yanzu a can Paris nake aiki, amma na dawo Kamaru. Akwai board na musulunci wanda suke yin taimako da sauran abubuwa na addini. To ina aiki tare da su. Focus ina shine Africa. Yanzu na dawo Kamaru. Ni kaina na son kai ziyara Najeriya domin in nemo 'yar uwan nan tawa da muke uwa ɗaya. To, kin ji wannan shine tarihina.
To shikenan. Sai an jima, na gode.
A ba komai, ba komai.
Bye.
Allura cikin ruwa, allura.
Hello? Ya Sidi. To, magana ce ta dawo? Wannan magana sai nake jin ta kama almara. Abin da aka ce fili ne fa aka ƙwace tun 1979 a Abuja. A ce yanzu an tada kes ɗin, wasu suna ƙoƙarin a dawo mana da shi. Filin ba a yi filin mahaifinmu nan.
To, Allah ya tabbatar, tunda an ce Allah babu abin da ya fi ƙarfinsa. Ni dai ina ganin shi kamar almara. To, za mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu sa'a.
Duk yadda ake ciki zan kira ki.
Wai da suke da waye ne na magana?
Barira ce, ƙawar arziki.
Wace ce kuma Barira ƙawar arziki? Ke dai ƙawaye yau gobe kala kala.
Wannan kuma ba ruwanka, ni kaɗai ya shafa.
Ya haƙuri. Kina ta fushi tun abin da ya faru jiya. Kamar da na gaya miki, na miki alƙawari babu wani abu da ya ke tsakaninmu, kuma na sallame ta. Ko da zan yi asara, wallahi I can do anything because of you. Ina so mu zauna lafiya.
Allah ya sa. Waye Maina? Salima nake gani a Truecaller.
To kuma ya Truecaller? Ina da lambar ta, kuma me yasa Truecaller to?
Ɗauki. Maina, ka ɗauka.
A to me zan ɗaga in ce mata? Na riga bani da wani business da ita. Magana ce na aiki, na riga na sallame ta kamar yadda kika buƙata, so ba yadda zan yi.
Wallahi ka ɗauka. Ka ɗauka in ji me za ku ce.
Ni ba wani wayarta da zan ɗauka, ba zan ɗauki wayarta ba wallahi.
A'a. Kaga ga text yana shigowa. I love you take ce maka. Gashi I love you take ce maka, Maina, kuma kana ce min kun rabu.
To ai ni wannan ba lambar, tsaya mana ki bari in gani.
Allura cikin ruwa, allura mai rabo.
Wannan ai rashin hankali ne. Me ya haɗi na da ita da za ta min wannan text? Kuma ni ban san lambar nan, ina zuwa.
I'm sorry, but the person you've called is not available. Please leave your message after the tone.
Kuma wayar yanzu a kashe, an kashe ta. Amma ina da actual number ta, ai bari in kira ta.
Hello, sir.
Hello, Salima? Na kina kiran layina, menene?
Ni kuma?
Me yasa zaki dinga kiran layina? Me haɗi na da ke yanzu? Aiki ne ya haɗa mu, na riga na sallame ki. Sannan kuma dan me zaki turo min da wani text "I love you"? Menene haɗi na da ke? Akwai soyayya tsakanina da ke ne? Ko na taɓa cewa ina son ki?
Ba ni ba ne, ranka ya daɗe.
Please, ba na son irin wannan. Ba na so. Stop.
Gaskiya ka dai bincika, don gaskiya ba ni ba ne.
Ban gane kina cewa baki kika kira layi na ba. Ga text kin yi mun wani "I love you". Ni ina da wani business da ke ni? Na riga na sallame ki, ki je ki harkokin ki. Ni ba na son tashin hankali.
Ranka ya daɗe, namba ta ɗaya ce, ba ni na kira ka ba gaskiya.
Kar ki ƙara yin kiran waya na, kuma kar ki ƙara yin min text. Ba ni da business da ke. Thank you.
Hawul ya salam.
Ka gani mata min text ko? Ka gani ko? Bari in gani. Wallahi tun da kika samu jinki ya kore ni a aiki, sai na ga bayanki. Ka gani? Ka gani ma sai ta ga bayana ko?
Bari, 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 bari.
I'm sorry, but the person you've called is not available.
To ai da number a kashe. Bari in sake kiran wancan.
Hello, sir.
Salima, what is wrong with you? Ban gane, kamar dan me zaki kira matata kina ce mata kin ga bayanta? Dan me? Wani irin abu ne wannan? Wani irin shirme ne da shashanci irin wannan?
Ni kuma? Ba ni bace wallahi.
Kamar ya zaki ce wani wai ke ba ke kika ke mata text ba? Ba na son irin wannan abun ba. Maybe matata ba su aiki bace.
Wallahi yallaɓai ba ni bace. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba.
Idan kika ce zaki taɓa matata, na rantsi da Allah da Annabi ba zan ƙyale ki ba.
Ina son matata, I respect my wife.
Yallaɓai, ba ni bace, wallahi ni abin da ke damuna ma daban.
Kar ki sake min irin wannan. Yawwa, stay away.
Kada Allah gafara can. Maƙaryaci. Duk abin da kuke kullawa wallahi kun sani. Kuma wallahi sai Allah ya isa mu.
Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Da Allah gafara can. Duk effort ɗin da na yi, duk ƙoƙarin da na yi.
Na shiga uku. Wannan wani irin accusation ne, baseless accusation. What?
Ga aminci da gaskiya, dan ƙwarai ke da juriya. Al-Amin Herbal Service na ku ne gaba ɗaya.
Ku zo a gwada ku San matsalar ku Ingancin ku Me ke damun ku San lafiyar ku Ganin likitan ku Ku zo ku dukan ku
Kyauta. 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 Kyauta.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal, kuma ƙwararren masani mai Professional Certificate in Natural Medicine daga MKK Health College. A yau cututtuka sun yawaita, mutane suna wahala ne saboda ba su samu ingantacciyar mafita ba.
Baba Kamaye.
Alhaji.
Baba, jiya aka kai ka fa wajen amaryarka, amma a ce yau ka fito gaban kasuwarka?
Kai dai bari Alhaji. Wallahi daren nan na jiya ban yi bacci ba, amaryar ce ta ɗaga min hankali. Wai sai na sake ta.
Au, daman auren dole aka yi mata, ba ta son ka, kawai tilasta ta aka yi aka baka ita?
Aba Alhaji, duk wata kusufa da lungu da saƙo ba inda ban shiga na nemi magani ba. Amma abin kamar an ba wa akuya niƙan gari shuru.
Amma baba, ka jarraba maganin Al'amin Herbal?
Al'amin Herbal ban taɓa jarraba ba, saboda ina ganin kawai ɗan juma ne da ɗan jummai.
A Al'amin Herbal Service ba ma fara ba da magani sai mun yi bincike, mu yi gwaji, sannan mu ɗora mutum akan maganin da ya dace.
To ai wannan zai tabbatar maka baba, magungunan da ka sha gaibu ne, ba a yi maka gwaji ba kafin a baka. Shi isa cibiyar Al'amin ta fito mana da waɗannan ingantattun magungunan wanda sai an gwada ka an gane cutarka kafin a baka magani.
Mun samar da magungunanmu ne da ilimi da bincike cikin littattafan kimiyya da na Islamic kamar su ɗibbin Nabawi. A Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic ingantaccen magani ne akan matsala na masturbation, yana magance matsala na low sperm count, matsala na kankancewar gaba, yana zazzago da gaban mutum. Al'amin Fertility Booster ingantaccen magani ne ga ma'aurata, yana magance matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade, ovulation problem. Al'amin Imoni Plus ingantaccen magani ne akan matsala na cutar HIV, yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum. Mun yi bincike akan wannan maganin kafin samar da shi. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal domin muku gwaji kyauta, sannan mu ɗora ku akan maganin da ya dace.
Muna da magunguna na gyaran jiki, hormonal imbalance, duka products mu a 100% natural products.
Muna da Al'amin Slimming Detox Syrup. Ingantaccen magani ne ga masu matsala ta timbi, baya ramar da jiki, iya timbi kaɗai yake fitarwa.
Dukansu za ku iya samu a Al-Amin Herbal Medical Services.
Alamin Manpower ga masu matsala ta kuzari. Mun kawo muku wata garaɓasa ta musamman. Za ka iya zama agent mu a duk inda kake a faɗin duniya. Idan ka kawo mara lafiya mutum ɗaya karɓi magani, kana da 1,000. Ka kawo mutum 10, kana da 10,000. Ka kawo mutum 100, kana da 100,000 da riga da kuma shaida na katinmu na Al'amin Herbal Service. Kada ka ci gaba da wahala, mafita tana nan kusa da kai.
Ka jarraba maganin nan baba, za ka zo da godiya da sa albarka insha Allah.
Za ku samu babban ofis ɗinmu a nan cikin garin Kano a Hotoro a Ring Road, nan cikin Yan Musa Plaza, cikin garin Kaduna, Abuja, Sokoto, Maiduguri, duk za ku iya samun magungunan mu. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku samu ofis ɗinmu a nan cikin Nijar, a Maradi da Yamai, Kamaru, Ghana, Libya, Saudi Arabia da ma sauran ƙasashe.
Ai mu tsakaninmu da Al'amin Herbal sai dai godiya ga wannan cibiya, ta taimaki dubban al'umma a ko ina, ana godiya har da sa albarka baba.
Al-Amin Herbal Service na ku ne gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u Mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir and Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Allura cikin ruwa, allura cikin
Katin meye ne kika tura min?
Na biki ne. Duk da na san ba lalle ne ki je ba, kawai dai na tura miki ne. Saboda bikin abokiyar faɗan ki ce.
Wa kenan?
Kursiyi mana. Za a yi bikinta kuma na san ke da ita ko magana ba yi kuke ba. Na tura miki ne saboda haƙƙin maƙotaka, kar a yi a gama ki ce ban sanar da ke ba.
Ai kursiyin nan ce ba ta da kunya. Ni kuma ba na son rashin kunya.
Ai kuwa yawan faɗanta da mutane ya sa kowa ya janye mata. Ko wajen da za a yi bikin fa ba a samu ba, har yanzu nema muke yi.
Amma in ba matsala, me zai hana ku zo ku yi a gidan nan?
Nan gidan kuma? Nan gidan fa kika ce?
Eh mana, ai kin ga gidan namu yana da girma. Ko da za a yi baƙi ne masu motoci, kin ga dai still za a samu space. Harabar na da girma. Kuma kin ga sai in zuba masu gadi a bakin gate.
Bikin Kursiyi ne fa kike ta azama haka.
Ah, wallahi ba komai. Ai ƙawata ce, kuma komai ya wuce, kawai ku taso ku zo nan ku yi. Kuma ma ni ce nan zan kawo securities ɗin da za su yi gadi a bakin ƙofa. Ni zan ɗau nauyinsu.
Ah, ai kuwa mun gode gaskiya. Kin ga kuwa mun samu gurin da za mu yi bikin kamun mu. Har turo ta zan yi ta zo ta yi miki godiya.
Ha, wallahi ba komai. Ni yi wa kai ne.
Eh, ai a online ne na ga wa'insu atamfofin Hollantex, na ce to wurin aika a siyo miki.
Kin karɓo?
Ga su nan na karɓo. A Mudansir and Brothers na karɓo. Atamfofi ne Hollantex. Kin gan su masu
Masha Allah.
Kai. Ni fa sai yanzu ma nake ƙara ganin kyan atamfofin nan.
Kin ga atamfa? Masha Allah.
Ji wannan.
To ai kowanne ma idan kika daga sai ki samu ɗaya yafi ɗaya kyau.
Duk wanda ka ɗauko sai ka ga yafi eh.
Yanzu ki duba wannan tsakani da kai.
Hollantex, kin gan su?
Ga su nan gwanin ban sha'awa.
Ai ga guda nawa ma aka ciro.
Ga su nan, ni na ma rasa guda nawa na fito da shi saboda tsabar zumuɗi.
Eh, atamfofin nan fa duk wanda ka ɗauko sai ka ga wannan kamar yafi wannan kyau.
Da Allah kalli wancan ta ƙasa.
Kuma za ta yi kyau fa da color ɗin jikinki.
Sosai ma. Tun da nake gidan Maina bai taɓa siyo min gift ba. Ɗan wahala.
Gashi wannan ko gidan shi baki je ba, gashi yana ta kawo miki abin arziki daga wannan sai wannan. Ji dai wa'annan atamfofin, kalli. Kin ga ko wannan ɗora su zaki yi a status ɗinki, ki tagging ɗin Na'imatu tsohuwar kishi yake. Baƙin ciki sai ya kusa kashe ta. Kullum abin arziki, ga kuɗi, ga waye, motoci, kai ke fa da ƙafar dama ma kika fito daga gidan wannan baƙin mijin nata.
Wallahi.
Wallahi da ƙafar dama kika fito. Atamfofin nan sun yi kyau, yanzu guda nawa ne zan ɗauka?
A ki bari sai na gama zaɓa tukuna sai in ware miki naki aiki ma ko.
Ni gaskiya.
Tunda kin san ba zan bai. A ki bari in gama zaɓa tukuna.
Gaskiya Anti Balaraba, na yi mamaki da kika je a zo farfajiyan gidanki a yi biki.
A'a, to ba kun ce venue ɗin an ƙara kuɗi ba ne ba? Suka dawo muku da kuɗin ku? Ɗayan kuma da kuka je an ce an riga an ba wani?
To abu ne da mamaki Anti Balaraba, gani na yi shekara 5 kenan da gidanmu da gidanku ba a ga maciji.
Yi to, ake san tari shi ke da amai. Wallahi kar ki ji komai. Kawai cewa ne a zo a yi a nan ɗin. Menene a ciki?
Wallahi gaba ɗaya 'yan gidanmu duk mamaki suka yi, Anti Balaraba.
Ba komai.
Wannan fata zaci saboda mu sasanta ne na gayyato ta biki gidanmu. Bata san na yi ba ne kawai saboda in kurza wa Zubaida. Ai ni ma ranar da Amir da Amira suka cika 7, a ranar ta kirkir birthday din Zaid. Shi yasa ni ma duk da na san cewa bana shiri da gidanku, na ce a zo a yana tunda dai na nemi bikin da za a yi na rasa. Saboda haka Kursiyu da ma daina godiyan nan kikai saboda karanki ya kama zaki.
Anti Balaraba, kin yi shiru.
Kar ki damu. Ina nan ina tunanin alkhairan da za su biyo baya ne bayan wannan abun fa. Yanzu da ki tashi mu shiga cikin kafin baki su fara zuwa. Sai an taru fam wurin nan sannan zan fito da ke.
To.
Amarya mai capacity. Yawa, kun zo ko sannun ku? Kamar yadda na gaya muku dama, yau za a fara bikin nan. Idan mun gama komai kamar yadda muka tsara zan ba ku kuɗin ku. Amma ina son gaya muku wani abu, ba kowa ne za a bari ya shigo ba.
Ba kun yi gate pass ba?
Eh, mun yi gate pass. Amma akwai wata mata haka fara za ku ganta, ba ta da tsayi sosai. Za ta zo da farar mota.
Okay.
Dangin wanda aka kasa ne. Ta ci alwashin za ta zo ta bata mana biki. Don Allah ka ku bata ta shigo, saboda bata mana biki za ta yi.
Ba damuwa, an gama. Kin san akwai gajeru marasa tsayi suna da yawa, farare.
Bara yanzu zan shiga in je in ɗauko muku hotonta ku gani. Kuna ganin ta fara haka mara tsayi ita ce, don Allah ka ku barta ta shigo saboda yar bala'i ce, yar jaraba. Sunanta fa ɓata biki.
Ba damuwa.
Ku taimaka min.
Ba damuwa, insha Allah za a kula miki.
Bara sai na da.
Hello manager. Kana ina ne? Da Allah ka shigo. Ok, to shi kenan.
Zubaida, ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri da godiya.
Ubangiji Allah ya ji ƙanshi da gafara.
Amin ya Allah.
Yau akai 7 ko?
Yau akai.
Ubangiji Allah ya kai haske kabarin shi.
Amin ya Allah.
A gida na fara zuwa sai na ga ana ta faman shirye-shiryen biki a can.
Wane gidan?
Gidan ku mana.
A gidan namu ake biki?
Ban yi magana ba, kawai na taho nan. Amma a raina wallahi sai da na faɗa ana zaman makoki. Ana suna can suna kiɗa.
Wato ni za a ciwo mutunci kenan. To na rantse da Allah babu wanda ya isa.
Manaja.
Hajiya.
Abdallah Madubba ya ce ya turo sako, ka je ka ansa.
To, saƙon me, Hajiya?
Wallahi ni ma dai ban sani ba. Ka duba wayanka, na tura maka address inda za ka je ka ansa.
To shikenan.
Zauna, zauna amarya, zauna. Mun gode da wannan halatta da kuka mana ta kamu. Jama'a ma ga sunan suna ci gaba da zuwa. Sannan kuma dinner insha Allah rana ita yau ce dinner. Kursiyu kanwata ce kuma yar uwata ce, kuma na san duk kun sani a maƙotanmu suke. Shi yasa na ce a ɗauko shagalin nan a kawo shi filin gidana. Tunda kin ga filin gidana yana da girma, akwai space. Duk da dai gashi motoci sun cika. Na san dukan ku hajiyoyi ne, kowace akwai mota. Yau dai kamar yadda na gaya muku, ga atamfan Hollantex. Wannan atamfar ita ce za mu yi amfani da ita a dinner. Sabuwar fitowa ce ta Hollantex. Za kuma ku iya samun ta a kowane branches na Mudassar and Brothers a faɗin ƙasar nan. DJ, saka mana kiɗan na amarya, tashi ki gurguje mana. DJ, saka mana kiɗan nan.
Ranar shagali an zo kamun amarya. Aiye ranar kice amarya gangariya. Haska sansani zinariya. Kin zam a dangane ki dariya. Kin wuce gani gani gun kishiya. Kin kama gida kuma kin raya gida amarya. Kin gyara gida kuma kin haska gida amarya. Amarya 'yan lalle. Ga amarya 'yan lalle. Ya auro diya ta gari. Ya auro diya ta gari. Dace ga mankatari. Dace ga mankatari. Mai atamfa juyo, mai nagarta waigo. Darakin fita, kwalliyar ka saita. Kun ga autar mata babu mai raina ta. Amarya mai jidda amarya. Amarya sai luba amarya. Amarya Bilkisu amarya. Amarya Khadija amarya. Amarya Fatima amarya. Amarya Aisha amarya. Sannan Balaraba ce amarya. Amarya Shema'u amarya. Mai girma Asama'u amarya. Amarya Zahra'u amarya. Amarya Nafisa amarya. Amarya Zainab amarya. Amarya, amarya ce amarya soyayya. Amarya, amarya ce amarya soyayya. Daga ke ya rufe ƙarin aure soyayya. Daga ke ya rufe ƙofa kinji soyayya. Daga ke ba wata mai burge shi a soyayya. Amarya, amarya, bi shi kuje gida. Amarya, amarya, kin zama ran gida. Amarya, amarya, alƙadarin gida. Amarya, amarya, shalilan gida ta haske gida. Turare, turare ta fesa, ranar shagali kenan turare ya fesa. Mai atamfa sanyo, har da mai leshin nan, mai lafaya sanyo, haka mai shaddan nan, mai abaya ɗin nan, mai daham gwal ɗin nan. Mai rawa, mai rawa, mai rawa. Za ta je gidan miji. Ranar farin ciki. Ba ma bakin ciki. Amarya ce, yar baiwa amarya ce, yar asali ce ita, kuma kyakkyawa ce ita. Yar Sa'a ce ita, haka mai nutsuwa ce ita, ‘yar dangi ce ita, ‘yar manya ce ita. Biki yayi biki, biki yayi biki, ana yin bidiri, biredi dangin amarya. Biki yayi biki, biki yayi biki, ranar shagali an zo kamun amarya.
Wait, wait, wait. Hajiya, ina zuwa?
Zan shiga gidan ne.
An ce in kin zo kar a baki ki shiga nan. Saboda za ki zo ki tada suma a ciki.
Ban gane ba. Wai kamar ya gidan mijina zan shiga nan fa gidan mijina ne.
Mu an riga da an mana kwatancen ki, in kin zo mu hana ki shiga. Saboda haka ba za ki shiga.
Dalilin?
Kin ga ba za ki shiga gidan mijin naki ba. Ki tafi daga nan gurin.
Ba zan shiga ba?
Ba za ki shiga ba.
Iko sai Allah, ba zan yi faɗa da ku ba, ni matar aure ce. Amma bari in nuna muku ni ko ni wace ce.
Muna jira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan yabo da godiya su tabbata gun Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, inda ya kage cuta da kuma maganinta. Kira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga ɗan gatan Allah, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban kamfani na haɗa magunguna da kuma sarrafawa ta cibiyar Alkausar. Muna godiya ƙwarai da gaske da masu siyan magungunanmu waɗanda suke kiran mu ba dare ba rana, ke bayyana godiya da kuma samun waraka daga cutar HIV, masturbation, wasa da al'aura da kuma hawan jini da ulcer da dai sauransu. Musamman mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Burkina Faso, Niger, Algeria, Kamaru, Chadi, Ghana, ƙasar Mali da kuma nan ƙasar ma Najeriya. Da dama kiran da suke mana suna ce mana sun karɓi magunguna daga gurare daban-daban akan maganin cutar HIV, amma kuma Allah bai sa an dace. Shi yasa suke tsoron ziyartar zuwa sauran cibiyoyi. Cikin ikon Allah da suka zo cibiyar mu ta Alkausar suka karɓi maganin mu kuma suka samu sauƙi bisa yardar Ubangiji. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da warakarsa ga wanda suka nemi magani kuma suka yi imani da shi. Wannan yabo da godiya da muka samu shi yasa cibiyar mu ta Alkausar ta sake duba kan farantawa marasa lafiya. Muka ɗauki lamarin rangwanta ma marasa lafiya domin kowa na marasa lafiya su samu su sai maganin mu cikin sauƙi na cibiyar Alkausar, dan Allah ya raba su da dukkan cututtukan da yake damunsu. Cibiyar Alkausar tana ƙara jinjina da kuma yabo da gwamnatin Kano da kuma masarautar Kano ta Dabutin Bingiwa, Jalla babbar Hausa ko da me ka zo an fika. Domin a nan babbar cibiyar Alkausar ta samu ɗaukaka da kuma ɗimbin mabiya. Haka zalika muna godiya ɗimbin jama'a Najeriya da kuma sauran ƙasashe da suke bibiyar cibiyar Alkausar domin sayan magunguna. Har ga yau za a iya samun cibiyar mu a nan cikin garin Kano, Zurot Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Sabon Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, a kusa da Mangal Plaza, kusa da bankin UBA, shago mai namba C10, saman Bene. A cikin garin Maradi muna da ofis, za ku iya bibiyar mu wannan namba da za mu samu ku insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, bi iznillahi saƙonmu zai isa cikin aminci da yardar Allah. Kuma in dai ka sai maganinmu na cibiyar Alkausar, awa 24 insha Allah saƙonka zai iso duk ƙasar da kake a faɗin duniya. Muna godiya.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba, wallahi ina son shi.
Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da nawa.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
To shi kuma hauka yi, kuma mu ma za mu nuna mai mun fi shi hauka. Haukan namu mu mai lasis ne.
Inda duk mutum ya ga 'yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. A haye duniya rawar 'yan mata ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci shi ma da fa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sa na har na ma kasa bacci, yana sa na har in gaza cin abinci.